Abun da ke faruwa a Katsina. Na fi ƙarfin Ali Nuhu da Zango, yanzu da Shah Rukh Khan zan yi fim, cewar Tumba Gwaska. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine abubuwan da suke faruwa fa a jihar Katsina babu daɗin ji, ganin yadda aka shiga rashin tsaro da abubuwa suka rincaɓe. To a halin yanzu dai an samu wata gwarzuwa da ta fito bainar nasi a social media ta yi magana dalla-dalla kan abin da yake faruwa a jihar. Inda ta yi kira ga gwamnan jihar, wato Malam Dikko Raɗɗa, da ya duba lamarin, sannan kuma rashin tsaro na neman ya addabi kowa a wannan yanki. Ganin yadda aka yi wani watsiyar dila inda 'yan ta'adda suka shigo suka kwashe 'yan mata da kuma kashe-kashe da suka yi a wasu ƙauyuka a jihar, inda hakan ne fa ya tayarwa da al'ummar jihar hankali kan a halin yanzu ya kamata a tashi a ɗauki mataki. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Babban abin da yake bata min rai, wai sai a ce wai Katsina wai tsaro yayi sauƙi. Hidimar tsaro ta yi sauƙi a Katsina, an yi waye, an yi waye. Jama'a, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Malam Dikko Umar Radda, idan har abin da kake faɗi na cewa Allah, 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 duk sanda zaka yi magana ka ce Allah a bakinka, wallahi idan Allah kake yi wa, to ya kamata a ce wa'annan labaran da press releases ɗin nan da kuke fitarwa, to ya kamata ka dinga faɗin gaskiya tsakani da Allah na abin da yake faruwa a Katsina. Just like press release ɗin da kuka saki na ranar 19 ga wata, kuka ce an kashe mutane 13 masallata. Malam Dikko Umar Radda, ranar da na je garin Ɗan Mantau, mutanen garin Mantau sun ce ba wanda ya zo daga fannin gwamnati. Mun tadda wasu SS ɗinka a wani gari, shi kuma ba garin Mantau bane ba. Karfi nake tunanin sunan garin. Sun je za su yi rabon masara da 5,000. Suka yi ma cameraman ɗina ya tsaya ɗaukan musu abin, ya ce ba wanda aka aiko shi kenan ba. Muka wuce muka yi tafiyan mu. Wai mutumin da za ka je gari ka ga an kashe mashi uwa, an kashe mai uba, an kashe mai 'ya'ya, an kashe mai mata, an kashe mashi ƙanne, an kashe mashi yayye, wai ka je za ka bashi tallafin masara da 5,000. Shi ma wallahi cewa suka ba za su iya ƙarasa garin ba, wai 'yan garin aka kira su zo su karɓi tallafi. Wannan wani irin rashin imani ne ma zan ce. Wai yanzu an zo ana cikin wannan abin, abin da mutanen ƙauyen nan suka ce cewa suka yi wallahi abin da suka sani mutumin da aka kashe ya fi mutum 40, wanda ma suka gina rami suka rufe su a lokaci ɗaya suka ce ya kai mutum 20 da wani abu, saboda gawar ba ta iya separating, wannan ba hannu wannan. Wallahi jikin gini kwakwalwan mutum saboda zafi an banka mashi wuta a silin, ya sako da ya sako dan bindiga ya saka bindiga ya harbe shi. Bala'i ne kala-kala. Ka ga gawa ƙaramin yaro har yanzu kasusuwa da tokan da yake garin nan na mutane har yanzu yana nan. Kuma su da bakinsu suka ce ba wanda ya zo daga gwamnati. Sun ce sun yi kira, sun yi kira, sun yi kira, sun yi kira, ba wanda ya zo. To na yi understanding cewa eh, in sun yi kira ba wanda ya zo, akwai abin da ya faru. Ai ko mu da za mu je, ai mun ɗauki 'yan sanda sun raka mu. So it's not necessary. Na san wannan ko da ake cewa wai issue din federal government ne, wane ne, wane ne, shi gwamna bai da iko da 'yan sanda ko waye, kawai yana da access to ko da 'yan community watch ɗin nan ka aika musu za su ji daɗi, malam gwamna. Amma ka ban mutanen nan wai sai a aika musu da tallafin masara da 5,000. Dan Allah, waye za a kashe uwarsa, a kashe matarsa, sannan ya zo ya anshi tallafin 5,000 da masara? Kuma wai yanzu wai an zo an numfasa bayan wa'annan mutane 45 da aka ce an kashe, da suka ce an kashe masu, an ɗauki mutum sama da 60 an yi kidnapping ɗinsu. Wallahi cewa suke, dan Allah ku zo ku fita daga garin nan, ku zo ku fita daga garin nan, ku zo ku fita daga garin nan, saboda sun san abin da yake faruwa. Billahi azim, babu ɗan community watch, babu ɗan vigilante ko ɗaya akan hanyar garin nan, babu. Fayau garin yake, ba kowa. Mutanen nan suna cikin bala'i da tashin hankali. Ka ga mace tana cewa ita da ma kashe ita aka yi ta huta. Haba, kuma haka kwanta kai bacci gwamna kana kiran Allah. Wallahi inda Allah da kake kira da gaske ne, har cikin zuciyarka akwai Allah, to mutanen Katsina suna bukatan ka. Yanzu ne ya kamata ka fito ka tsarkake niyanka, kai musu abin da ya kamata. A ce yanzu wannan bala'in ya faru, wai kuna zuwa kuna siyan tablet, wai ana rabawa malaman makaranta. Ina mutumin da matsalar tsaro ta addabe shi, wai ta ina za yanzu makarantun ƙauyukan ma wai diya suke? Ya Duk sun gurgure, ba in ilimin ba zai yiwu ba. Kai ko 'yan cikin garin Katsina yunwa ta addabe su, ba kowane yaro ba ne bai ke zuwa makaranta. To ballantana garin da za a ce bandit sun matsa masu, ta makaranta suke yi. Yanzu waɗanda suka je suka gudun hijiran nan na yan garin Faskarin nan da suka tafi Bakori da suna nan zuba a primary school. Wallahi su ma na je wurin su cewa suka yi ba wanda ya zo daga gurin gwamnati. Har yanzu Katsina ba mu da official IDP camp, kuma sannan akwai abandoned projects duk ga nan. Wannan wani irin abu ne? Wallahi gwamna, yadda ka ce kai kana son gaskiya, ga gaskiya nan muna faɗa maka. Idan wa'annan abubuwan ba su shiga, ba su tafiya kunnen ka, ka ce kana social media, Allah ya sa ka ci karo da bidiyo ɗina, ko ni ya maka sharing, ko ni da kaina in yi maka sharing. In dai gaskiya kake so, wannan ita ce maganan gaskiya. Mutanenka suna buƙatar taimakonka. In dai Allah da kake faɗi da gaske ne, zuciyarka da gaske ne, a tsarkake take, to in aka gaya wa mutum gaskiya baya jin haushi. Abin da ya kamata shine ya gyara.
Assalamu alaikum warahmatullah. Jiya na yi wani bidiyo akan gwamna Dikko Radda. So akwai wacce ta mun response a cikin SS ɗin shi. Ta ce mun wai gwamna yana iyaka bakin ƙoƙarin shi akan abin da yake faruwa, saboda haka I should call on the federal government, su suke da alhakin yin abin da ya kamata. So shine nake so in ƙara yin sharhi akan abin da na ga ya dace ko kuma abin da mu muke ganin cewa zai zame mana mafita. Daga farko a cikin bidiyo ɗina baki da inda na ce gwamna baya ƙoƙari. Rather na yi kiran shi na ce mishi ya ji tsoron Allah da abubuwan da suke faruwa. Kuma sannan a cikin abin da na faɗa na ce mutanen da aka kashe a garin Mantau ba mutum 13 ba ne ba, kamar yadda gwamnati suka sako press release su suka ce mutum 13 aka kashe. Kuma abin da yasa ba za su gane mutum nawa aka kashe ba, saboda ba ma su ji ba. Ba su je ba, saboda haka ba san abin da yake faruwa ba. Kila a lokacin da wannan abin ya faru, inda a ce gwamna ya aika ki kin je, ko kuma ya aika wasu mukarraban shi sun je. Kin fahimta? To da haka bata faru ba, da ba a samu wannan sabanin zancen ba. So zan ƙara maimaitawa. Wannan 500,000 da kuka je kuna rabawa, an ƙona gidaje aƙalla gida 20 na ƙirga wanda aka ƙona. Kuma wannan gidan, kun san irin yadda gidan karkara yake, ba wai kawai a ce nan gidan mutum ɗaya ba ne ba, a'a, in ka shiga nan gidan akwai ƙani, nan akwai wa, nan yana da mata ɗaya, nan yana da mata biyu, nan yana da mata uku. Irin gidajen da aka ƙona kenan, sai na ƙirga 20. To yanzu a irin wannan gidan kun je kuna ba su 500,000, dan Allah ku gaya mun me za su yi da 500,000? Shin 500,000 ɗin nan kayayyakin su da aka ƙona za su siya? A'a, ginin gidan za su ƙara maidawa? A'a, abincin da za su siyan ma 'ya'yansu? A'a, kuɗin magani asibiti wanda aka rauna? Me za su yi da 500,000 nan takamaimai? Kin ce I should call on the federal government. Of course federal government tana da nata haƙƙin, amma kuma karki manta gwamna Dikko Radda yana da nashi haƙƙin. Idan ya san cewa ba zai iya ba, me yasa ya fito? Ya san ba zai iya ba, me yasa ya fito? In ba ku son criticism, dan me yasa ya fara? Siyasa sai da criticism. Kuma muna yi mashi ne ba dan ba mu san shi ba, muna mashi ne saboda muna son shi. Shi kadai Allah zai tayar ya tambaya. Mu yanzu da muke gaya mishi ya ji tsoron Allah, wallahi gata muke yi mashi. Idan har federal government ce take da alhaki, dan me yasa ake banka muku kuɗin security kuna ci? Yanzu wannan 500,000 da aka je ana rabawa waɗanda aka ƙone masu gidaje, gida 20, dan Allah ku faɗa min miliyoyi ko kuma biliyoyin kuɗin da ake cirewa ana aikin banza da su. Ku gaya min wa'annan kuɗin aka ba su ba za su ji daɗi ba? A garin Mantau ko ba su da wata tsayayyen makaranta, ba su da asibiti, ba wani asibiti wanda yake functioning, saboda wasu wa'inda aka raunata kafin lokacin da za a fito da su daga garin, saboda mota dai ba ta zuwa, mota ba ta zuwa. Mashinan da suke samu su fito da su cikin gari, 'yan bindigan sun kwashe, masu lafiya wanda ba za su iya ɗauka ba sun ƙona. To kuma san
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Tumba Gwaska ta yi kirarin cewa yanzu fa ta fi ƙarfin ta yi fim da Ali Nuhu da kuma Adam A. Zango. Yanzu da Shah Rukh Khan take shirin fim. Dalilanta dai ta bayyana a wani hira da ta gudanar a shafukan sada zumunta, inda wani gidan TV a jihar Bauchi su ne suka yi wannan hira da ita. Kowa da ya ga hira da Tumba Gwaska ta yi da waɗannan gidan TV. Amma yayin da manemin labaru yake tambayan ta kan cewa waye yanzu take sha'awar ta yi fim da shi, inda ta bayyana cewa yanzu fa bata sha'awar yin fim da su Ali Nuhu da Adam A. Zango, ta fi ƙarfin ta yi wannan in dai a wai sha'awar ta ne ake so a bi, domin Ali Nuhu ubanta ne, Adam A. Zango ma ubanta ne. So saboda haka Shah Rukh Khan ne kawai take so ta yi fim da shi a halin yanzu. To wannan firici ta da Tumba Gwaska ta yi shine ya tayar da ƙura da cakwakiya, inda mutane da dama suka yi ta maganganu iri-iri.
To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Misali, wa kike da burin dawowa ki yi shirin fim misali da shi kabar a maza manyan jarumai misali yanzu haka?
Shah Rukh Khan.
A nan Kannywood muke magana.
A gaskiya babu.
Babu wani tauraro misali?
Babu. Babu wani wanda wai zai taso yanzu in yi sha'awar in yi fim da shi.
A har wa'anda misali yanzu ga ga kamar su Ali Nuhu misali, ga su.
A sai dai Shah Rukh Khan, ni fa na gaya maka abin da yake rai. Ba ka cire Ali Nuhu, Ali Nuhu babana ne. Ka cire Adam Zango, Adam Zango babana ne.
Adamu Zango.
Ka cire Sadiq Sani Sadiq abokina ne. Ka cire wa'annan duka. Ba na sha'awa, babu wanda ban yi fim da shi ba. Ka fahimce ni ai? Idan wai sha'awa, ka san me ake cewa sha'awa?
Ki zo ki aiki tare Na fim misali.
Tunda da kai namiji ne ai ka san sha'awa dai ko? To wallahi Shah Rukh Khan nake sha'awa in yi fim da shi.
Ki fim da shi.
Eh.
A misali a cikin fina.